أجر كبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko muna gode ma Ubangijin Allah Madaukakin Sarki wanda ya sabauta rayar da mu har muka kai muka yi sallan jama'a na la'asar cikin wannan masallaci na Alhaji Dagadu, Allah ji kansa. Sa'an nan muna yabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne Allah ya aika shi da wanga addini, ya zo ya ba mu kyauta, mu kuma bauta Allah kamar yadda Annabi ya gwada muna, mu kuma mutu mu je aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka tada kafadansu. Malumanmu da suka karantar da mu daga alif har ya, waɗanda suke nan, Allah ka kara musu karama, ka ba su dogon rai mai albarka. Waɗanda ba su kuma, Allah ka ji kansu. Jama'a, har wa yau ba mu kare karatunmu ba. Jiya mun yi magana kaman Allah shi ya halicci sama guda guda bakwai, kowane ɗaya na kan ɗan'uwansa. Sa'an nan sama da wanda ke kansa, in ka ce za ka yi tafiya daga sama na farko zuwa sama na biyu, kana da 500 years sa'an nan ka kai. Saboda Allah, cikin duniya duka, ina kake dokan 500 years ka kai? Ko Japan. Japan da shi ake duba gari mai nisa, amma ba ka dokan 500 years ka kai. Saboda shi Allah na gwada maka daga sama na farko zuwa sama da ke kansa, 500 years, 500 am. Ka imagine. Saboda shi flight da suke fly, wai suna zuwa cikin wata, wannan suke zuwa space, ba su kai sama na duniya ba ma tukuna. Saboda shi ka duba inda wata da tauraro suke, suna nan ne kamar yadda ake rataye bulb, ba su kai sama na duniya ba tukuna. Suna wurin nan suna iyo, yasbahun, suna iyo. In ka duba yadda tsuntsu in ya tashi, yana iyo cikin, yana swim ne, haka kuma kifi yana swim. To haka taurarai da watan nan duka da rana suna swim ne cikin sama. Ba abin da Allah ya kama da shi da wani cable. Nan za mu sa bulb ko fan, ku duba abin da aka kama da fan. In ba don ikon Allah ba, wanga zai su ko ya cire kan mutum, ko ba haka ba? To Allah ya halicci sama da bakwai, shi ya gwada maka kamar yadda muka yi magana, amfanin sama. Amfanin sama ne ya zo da ruwa, ko ba haka ba? Ya ba mu ruwa, mu sha, mu yi shuki, mu yi wanka, mu wanke kayanmu. In mun je toilet ma da shi muke kama ruwa, mu ba dawakanmu su sha, dabbobinmu da mu da kanmu ruwan. Saboda shi sai Allah ya ce, "Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy." Wai da ruwa muka mai kowane abu yana da rai. Yau in Allah ya ce ya kama hadari, mun yi wahala. Jiya mun yi magana haka. Sai muka ce ruwan hadarin kuma yana nan kashi biyu. Akwai hadari wanda yake albarka ne. Allah ya saukar da shi ya salkaka kasa, Mu yi alwala da shi, mu yi wankan janaba da shi, mu yi wankan haila da shi. Sa'an nan wannan ruwa ma, akwai ruwa wanda yake za ka yi alwala da shi, akwai ruwan da bai alwala. Sa'an nan muka ce muku kuma akwai ruwa wanda yake na azaba, kamar ruwan da Allah ya rusar da Annabi Nuhu. Mun gaya muku wannan ruwa, hadarin da ya zo, kasa na bullo da ruwa, sama kuma na bullo da ruwa. Fa ainal mafar? Ina za ka gudu ka je? Domin kasa kawai nake hadari, ka ce ka tuma ka hau kan gidan bisanka, ko ba haka ba? In akwai aloba, in flood ya zo, in ya rufe dakinka, waɗansu da ke gidan bisa, kan gidan nan suke hawa. To wanga ruwa na fito daga sama, ruwa kuma na fito me daga kasa, na Annabi Nuhu da Allah ya hallakar da shi. Allah da ya yi iko shi, ya ce ya kai kasa ka bullo da ruwa, ya ki sama kuma ka zubar da ruwa, saboda mu hallakar da mutanen Annabi Nuhu, saboda sun ki ji imani da Allah Annabi Nuhu ke kiransu. She muka ce wannan ruwa ana ce mishi ruwa na inzari. Sa'an nan kuma akwai ruwan da Allah ya halakar da Annabi Lutu. Annabi Lutu, mutanensa suna gay, wanda yau duniya duka Turawa suna gan kamar bude ido kenan. Yanzu ka aure ɗan uwanka namiji, shi ne ake ce ma bude ido. Kai da baka san wannan ba, idonka bai bude ba. Kuma in gaya muku, yan gay nan suna da kudi musamman, domin inda ake barna duka, wurin kudi yake. Saboda shi ka duba Ghana na wahalan ga duka, Allah ya kiyashe mu da talauci. In talauci ya kama ka, ko wurin mai turu ka je ka yi rance. Talauci ya bari wanga abu a sign kawai, kamar ba mu son su, ya zama magana. Mugabe, shi da aka zo haka, she ce ma sarkin America, ya ce, "Ku zo mu yi aure, zo mu yi aure. In ni da ke mun iya mun aihu, to na bar a yi gay garina." Namiji kenan, irin su Gaddafi, irin su Saddam Hussein, in su Rawlings ne, da an tun bari, da ba su kusa ba ma. In ji Balarabe ba, "La taqtulu usudakum fata'kulukum kilabukum." Waɗanda suke men, mazaje, in an gan su kamar an gan zaki, ku in suna yi muku shugabanci as a president ku, wai kar ku yi sauri ku kashe su. In kun kashe su, to kilabu a'da'ikum, karuka na makiyanku su za su cinye ku. Ba force an kashe Gaddafi ba? An force an kashe Gaddafi. Yanzu Libya ana motsa su ne kamar me? Kamar masa. Duk abin da France za su ce, duk abin da America za su ce, suna salamu alaikum. Da Gaddafi ke wurin ba su kusa ba. Saddam Hussein cikin mazaje kenan daga Iraq. Ranar layya aka yi da Saddam Hussein layya. Instead of musulman duniya su ce, "A'a, wanga rana haramu ne ku kashe even wani abu. In dai haka nan ne, ku gira bayan sallah." Shuru. Akwai wanda suka yi salatul qunut, suka yi addu'a against Saddam Hussein. Akwai wanda suka yi sallan qunut, suka yi addu'a against shi Gaddafi. Wallahi Gaddafi ya yi kokarin, ka je Europe, akwai wasu churches da ake sere, ana son a sayar a ba musulmai. An kasa sai, Gaddafi ya saye mai da shi ne, ya zama da shi masallaci. Ghana nan bai fito da lori tun Libya by road ya rarraba ba manya. La taqtulu usudakum fata'kulukum kilabukum. Idan kana da namiji yana fito yi magana, kar ka bar wani ya lure ka, ka kashe shi. Wanda zai lure ka, ka kashe shi nan, shi zai bari a zo a kashe kai ma garin ka ya zama bawa. Saboda shi Annabi Lutu da shi mutanensa da suka yi gay, sai aka yi me? Sai Allah ya zo da ruwa, ya bari mala'ika Jibril ya kife garin. Kamar mu ce muna zaune haka, sai aka doko daga kasa, sai aka kife sama ya je kasa, kasa ya zo sama. Sai kuke jin Bahrul Mayyit, Dead Sea.
Na ce muku yana tsakanin Palestine da Jordan, jiya mun yi maganar shi. So shi Allah ya ce, khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji albasara hal tara min futur. Shi Allah shi ya halicci sama guda guda bakwai. Saman nan da ke wuri, in ka ce za ka duba for 1 hour, Allah ba ka iya. Idonka inda zai duba kai wurin ya kai. In ka duba kuma kana son ka gan wani wuri ya sage, ba ka gani. Wani wuri ya tube, ba ka gani. Tun da aka yi sama, tun Annabi Adam bai zo ba, har Annabi Adam ya zo, ya je lahira, har Annabi kuma ya zo, yau Annabi na da 1445 years da ya zo bayan Jesus. Jesus na da nawa? 2024 years da ya zo ya wuce. Har wa yau ka duba sama, so nawa ne muka sake zinglin mu? Zinglin da muke yi, ceiling, in ya yi girma kura 10 years, ka gan zinglin ka ko ya yake, zinglin ya fara fudewa. Allah ya sa ka deck kaman wan. Some years to come, kun gan kaman abin gan nan, plastic ya fara bi, yana rust, yana fito. Sama, bi ma'ana Allah ya gina sama da iko shi. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Sa'annan ka maimaita kuma duban sama, ka duba da kyau, to za ka gan ganin ka nan ya kuma komo, yanzu ba ka gan komai. Ka iya ka saya cikin rana, ka ce za ka duba sama, to ka gan duhu zai kama idonka. Duhu, idonka duka ya duhu, alhali kai ba makaho ba. Idonka ya zama kaskantaccen ido, bai iya duba yadda ya kamata. Shi ne yau muka karanta, malam ya karanta muna ya ce mu je malam. ولقد زينا.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Allah subhanahu wa ta'ala yana magana har wa yau, yana gwada maka ikonsa cikin halittar sama. Ya ce, ka gan saman nan ba mu yi shi haka ba. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح. Cewa mu su Allah mun kawata, bi ma'ana mun decorate, mun beautify saman, mun kawanta shi da me? Sama na duniya بمصابيح, da fitillu. Fitila, bi ma'ana da dare in ka duba za ka gan tauraro, ya yi maka kaman yadda muke sa bulbs cikin dakinmu. Ashe Bature yana sinkaya. Da na ce muku kaman Kur'ani ba, Allah bai ce, "أفلا تقرؤون القرآن" ba. Wani ya ce, "Na sauke Kur'ani cikin 1 week." Ba shi Allah ke so wurinka ba. Allah ya ce, "أفلا يتدبرون القرآن." Ba ku reflect, ba ku dokan karatu cikin Kur'ani. Aya ɗayan da ka karanta, ba ka dokan ka yi karatu ciki, shi Allah ke so. Mai tadabbur cikin Kur'ani shi ke samun nasuwan zuciya. Ba ku gan Bature, ababai da yawan da suka yi duka sun doke shi ne daga Kur'ani. Da Allah ya ce, "ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح." Duk abin da ya daga bisa ana ce mishi sama. Kamar nan sama ne. Teburin ga sama nan ana ce sama. Duk abin da ya daga duka ya bar kasa ana ce mishi sama. Allah wai mun kawanta saman nan na duniya da fitillu. Ku duba abin da Bature ya yi. Mu duba, wanga bai yi kama da tauraro ba. Amma mu musulmai mun mai da Kur'ani Lipton, mu zana mu sha. Alhali Kur'ani na da ababai da yawa. An ce muna the first billionaire cikin duniya. Abin da ya duba, kudan zuma, bee, kudan zuma, ya doki ya yi gonansu, ya sayar da zuma. Yau zuma mai kyau, ba forgery one ba, zuma wanda aka fito da shi tudu. Domin kowane abu ya fito tudu, zuma, in ya riga ya bar dajin nan ya shiga birni, sai ya zama fake.
Akwai zuma, wani ya sai aloka ɗaya ko kuwa koko ɗaya, 1 kilo, she ya narke sikiri, domin sikiri ke da araha, she ya sa ya mix, she ya nemi kashin kudan zuma ya sassa ciki. In ka gan kamar me, wanga ana ce mishi gish, cheating. Allah bai so, man ghashana falaysa minna. To wannan bature da ya karanta amfanin zuma cikin Suratul Nahl, she shi kuma je sai kudan zuma ƙanana, miji mace, miji mace, ya yi gonansu, sai ya fara produce zuma. Baka gani ba? Ababai da yawa Turawan ga cikin Qur'ani suka doki, balantana yanzu da Qur'ani ya zama translated, suna cikin, suna iya karanta. Allah ya ce ya yi sama, sai ya kawanta sama da fitillu, ga sunan kaman haka. In kana son ka gani wannan, sai dai kana ga kauye. In dai duhu ya shiga, dare ya yi, in ka duba sama, kana ga yana da very, very beautiful. Allah ya ce haka. Sa'an nan da taurarai, masabih, tauraro. Sa'an nan tauraron da muka gani nan, ba haske kawai yake ba ba, ya ce wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Tauraro yana shoot, kamar yadda ka gan kamar ake sa wani bullet cikin bindiga a shoot, haka tauraro yake yi. Saboda shi kana zaune wani lokaci, shi ka ga wani wuta ya wuce sama, in an ga a ce wani sarki zai mutu, ba wani sarki zai mutu ba. Ba wani sarki da zai mutu. Wannan tauraron nan yana fita da wuta. Me wutan nan ke yi? Rujuman lishayatin, shaitanai aljannai, waɗanda suke zuwa sararin samaniya. Wai Allah zai yi magana da mala'ika Jibril, ko Allah zai kaddara wani abu. In Allah na magana, sai ka ga yana gaya ma mala'ika, sai mala'ika ya buɗe fukafukin shi kamar yana record. Da ya kare, sai ya kulle, sai ya kawo labari ya ba annabi. Ta wurin nan akwai mala'iku, shaitanai, aljannai, su suna hawa har sararin samaniya. Ayar Qur'an ya bari mun gane kamar gaskiya, ashe aljannai suna hawa. Shine Allah ya ce cikin Suratul Rahman, "Ya ma'sharal jinni wal ins, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard, fanfuzu, la tanfuzuna illa bi sultan." Nan Allah ya fara kira ya ma'sharal jinn. Me yasa ya fara kira aljanni? Wai ya ku jama'a na aljannai, domin aljanni su sun fara zuwa sama kamin mutum ya zo. Shine Allah ke ce, ya ku jama'a taruwa na aljanni da mutum, wanda cikinku zai iya ya tafi ciki sararin samaniya ko kuwa ya je kasan kasa, fanfuzu, ku yi, la tanfuzuna illa bi sultan. Ba ku iya ku yi face bi sultan, bil ilm. Ba ku iya ku yi wannan face da ilimi. Saboda shi ashe shaitanai, aljannai suna hawa, suna sata jin maganan Allah. Yaya suke hawa? Wanga na hau kan wan, wanga ya hau kan wan, wanga ya hau kan wan, har su kai sama inda al'arshin Allah yake. In Allah na magana, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, suna ji. Wannan kamin zuwan wa? Kamin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake shine cikamakin annabawa, shine ya zo waɗannan ababai duka ya stop. Annabi Muhammad, annabi wanda in kana son shi, ba ka son shi, da ka gan shi, ka ji daɗin shi. Wannan annabi kenan da Allah ya ba mu. Saboda shi suka ji, sai suna gaya ma masu bokansu. So shi ka je wurin mai boka, wai mai boka ya yi magana 100, kadan ciki ne gaskiya. Amma yanzu fa dukkan su karya ne. Saboda shi in suka je haka, she ka gan Allah ya sanya wannan tauraro suna shooting su. In sun shooting su, in sun same su shikenan, in ba su same su duka su gudu. Saboda shi zuwa annabi wannan abu she abin ya hana. She Allah na so mu gane, kamar in an ce in kana zaune da dare, in ka ga wani light ya fita cikin tauraro haka, kar ka ce wani sarki zai mutu. She a je a gaya ma sarki, sarki kana neman addu'a.
Ɗan tubu kenan. Ce sarki, wallahi jiya tauraron da ya shoot nan, sarauta zai je lahira kenan. So sarki, ka sai bakin shanu wanda aka doko shi asuba, ka bar mu yanka, mu sauke maka Qur'ani, mu yi ma addu'a, ko kuwa a'a, sai mu yanka, ka gan tumbin nan duka, ka je ka bisa, saboda mutuwa na zuwa domin tauraro. A'a, Annabi ya bar mun gane. Kamar ashe fitan tauraro da yake shoot nan duka, shaitanai aljanna ake shoot, ba wani sarki zai mutu ba. Waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum azab as-sa'ir. Sa'annan waɗannan shaitanai aljannan waɗanda suke zuwa ji abubuwa magana na kadaran Allah suke gaya ma mutanensu, mutanensu kuma na yi suna samun kuɗi, in sun mutu kan wannan ba su yi tuba, to ni Allah na prepare musu azaba wanda yake mai radadi, mai tsanani ranar tashi alkiyama. Ashe kiyama aljannan ma wasu sun shiga mai, sun shiga wuta, an ƙone su kamar yadda ake ƙone mai musulmai, mutane, kamar yadda ake ƙone mutane. So shi jama'a, abinda Allah ke so ya gaya muna nan, kamar amfani ne Allah ya bamu. Tauraro yana da aiki guda guda uku da yake yi. Stars. Jama'a, ku ji ni da kyau. Tauraro da muke gani yana da aiki guda guda uku da yake yi. Aiki na farko shine yayi ne, ya shoot wa? Ya shoot waɗannan aljannan shaitanai da ke zuwa, kamar yadda aka ce mu cikin Qur'ani. Na biyu shine wannan tauraro guda guda yana gwada ma waɗanda suka bace kan hanya, kamar yan sailors waɗanda suke cikin ship da kuma matafiya, suna iya su kai wani wuri, she ka gan kamar sun bace, in ma cikin sahara ko cikin ruwa, ba su san inda za su ba. In kun tambaye yan masu aiki cikin ship sun gaya muku, akwai wani tauraro yana da girma cikin tauraron nan duka. In ka saya ma kana ya gan shi, yana ya wucewa, yana ya tafiya. To she su duba inda tauraro za shi, she su bi shi, she ya je ya gwada musu inda gari yake, in sun bace hanya. Haka kuma hunters, masu farauta, in sun shiga cikin daji, deep daji, ko kuwa sahara, suka rasa ina gari yake, she ka gani ya gwada musu. Haka kuma waɗanda suke lead masu travel by road, in kun tambaye waɗanda suke lead masu travel by road, suna kai wani wuri, in ka kai cikin sahara, saharan nan ba ka gane ina gari yake. In za ka Libya by road, ko za ka Algeria by road, in ka kai cikin sahara, in ba waɗanda suka san hanyar nan ba, Allah kun bace. Kuma kun ya ku saura cikin sahara for so many years har ku mutu, domin wurin nan ba ruwa, ba komai. Saboda shi waɗannan aikin da tauraro ke yi kenan, wannan tauraro. She suna duba, domin su kuma sun read, sun gane. Sa'an nan akwai wani tauraro kuma, shi yana da girma, ya fi sauran tauraron. Shi kuma me yake yi? Shi nashi ne, wani tauraro ya fi wata ma girma, shi kuma yana gwada haske lokacin da wata bai fito ba. Akwai su haka. So shi ashe ababen da muke ganda Allah ya yi muna duka ni'ima ne, amma in ba ka yi karatun shi ba, ba ka gane. Kamar yadda Allah ya ce muna, in mun ya mu je sama ko ƙasa mu je, amma ba mu tafiya face da ilimi. Mu duba wanda suka je space, suka je cikin wata. Da suka je cikin wata, sun samu ababai da yawa wuri, har ya zo ya kai, suka kai machine suka aje wuri. Wannan machine shi ke aikin waɗanga ababen ga duka da su mobile. Wannan machine sun aje shi wuri, in ka call mutum, number nan sai ya je wuri, sa'an nan ya zo. Jiya na gaya muku, kana riƙe da phone ka nan, ina riƙe da phone kamar ni da Malam Iklil. In na call, instead of a ring gaba da bai ring, ya take some hours. Ina wannan abu ke zuwa?
Sai ya je cikin wannan machine cikin wata before wannan machine ya transfer call na to kai. Jama'a, wannan duka da ya zo, waɗanda suka karyata kaman ba ya yi rayuwa cikin saman wata, she musulmai. Sun manta kaman Allah ya ce, ya ma'sharal jinni wal ins, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard fanfuzu, la tanfuzuna illa bi sultan. Ya ku mutane, ya ku aljanni, waɗanda cikinku suke so su yi tafiya cikin sararin samaniya, su yi, ko suna so su je kasan kasa, su yi, amma ba ka iya kai shaida ilimi. Bi ma'ana abinda waɗannan mutane dirasa suka yi, sun yi karatu ne. So shi cikin Qur'ani, ka iya ka cire aya ɗaya, wallahi ka zama ka gan komai abinda ake ce ma science. Inda ce scientists sun karanta Qur'ani su fahimci, da sun develop ya fi haka. Domin Qur'an kana son ka gane shi, akwai inda yake baka batun science musamman. Qur'ani ma is full of science. Amma da ya kamata ya kara musu imani, bai kara musu imani. So shi Allah ya ce, kaga waɗannan aljannan da ke zuwa suke sata, in sun mutu kan wannan ba su saya ba, to Allah, inna a'tadna lahum azabas sa'ir. Mu mun sanya musu, mun musu tattali azaba mai radadi, mai tsanani, wanda in an sa su ciki sun gan bid'a. Allah zai describe na wannan azaba.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Walilladhina kafaru bi rabbihim, kagan waɗanda kuma suka kafirce da ubangijinsu. Kafirci shine butulunci. Allah ya yi maka 11. Allah guda gudan nan shi ya bari ka saura cikin cikin uwanka 9 months. Me kake ci? Abincinka da kominka duka mutawaffir wurin. Aka haife ka, ba ka tafiya. Allah ya yi iko kana tafiya, har ka zo kana tsalle, kana gudu, ka je ka dawo. An haife ka, in ba an sa abinci bakinka ba, ba ka iya ka ce yunwa na jin. Wani lokaci ana gane yunwa na jin ka ne idan ka fara kuka, har ka zo ka yi girma. Yanzu wa ya kamata ka bautata? Ba Allah ne ya kamata ka bautata ba, ya kamata ka nemi wani Allah daban, ka gwada kamar wannan Allah shine ya yi maka wannan ni'ima. Ai ka butulce ma Allah. A ce yanzu babanka, tun da aka haife ka, aikin da yake yi, salarin da yake karba duka, kanka yake karewa. Riga, wando, abinci, wurin kwana, school fees. Lokacin da ka zo ka samu aiki, ka kare school, sai ka ce ba babanka ba ne, akwai wani baba daban da kake gan shi ne ya dace. Saboda Allah ya yi, a'a, ka butulce ma wa? Ka butulce ma babanka kenan. So shi Allah da ya halice ka, ya rene ka, har ka kai inda kake, ka zo ka zama mutum, cikakken mutum, to shi ya kamata ka bautata, ba ka je ka ɗauki wani abu ka kara kai ba. So shi Allah ya ce, kaga wanda suka butulce mini, wanda suka kafirce, suka ce ba kai za mu yi bauta da su ba, har suka mutu kai, walahum azabu jahannam. Ko? To waɗannan mutane suna ta, an musu tattalin azaba na jahannam. Wa bi'sal masir, wannan azaban na jahannam makomansa ya munana, ya munana, ba wurin kirki ba ne. Kamar yanzu a kama mutum a ce za a kai shi prison, wallahi baka dariya. Prison nan, kamu ce ma babban prison, a kai ka bayan abin ga nan, Ussher Fort nan, wallahi kai da kanka ka san ka kai wani wuri, ka gan kamar wurin kwanan ba daidai ba ne, domin wurin baka da time, an aje maka time, hukuma ya aje maka time. Kana jin kwana o, baka jin kwana o, in lokaci ya kai an saka ciki a kulle, kana jin wasu gate ma kamar fudu ne, kana jin krak, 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 can, nan, nan, saboda kai kadai kaka fita. Sa'an nan in kana da ciwon diabetes, ai kana gidan nan kana da freedom ko? Ko an ka ce, "Oh, abincin ga dai doctor wai kar an ci, abincin ga doctor wai kar an ci," amma in an kai ka prison, baka da zabi. Kowane abinci duka ka yi ne, Dole ka ci, domin baka ci ba, baka survive. Sa'annan freedom ka ba shi. Wani na fita prison, wallahi ya saura kashi kawai. Ashe wannan prison ma ƙaramin jahannam kenan. Bi'sal masir, makoma mummunan makoma wanda ba jin daɗi ciki. So shi Allah ya ce waɗanda suka kafirce mai, in sun mutu ba su da gidan kirki, gidan mummunan gida ne, makoma wanda bai da kyau. Mu je malam.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها، إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Wai idza ulqu fiha, su wane ne? Su waɗannan waɗanda suka kafirce ma Allah, idan an jefa su cikin wutar jahannam, ba ce idza udkhilu fiha ba, idza ulqu fiha. In kana so ka gane yadda za a yi ma mutum kafiri ranar tashin alkiyama, ka duba yadda in aka kashe mutane ko kuwa wani aloba ya tashi, aka gina babban rami, kaga ba ana ɗaukar su a shi gaba ne, ana kama ne cobai sha yi ne, sai a jefa su je su faɗi, wanda ya faɗi kan wani, wanda ya faɗi kan wani, wanda ya faɗi kan wani. Kamar wani lokaci daga Najeriya, yadda aka kashe yan Boko Haram suna da yawan, kana duba sai ka gan kamar ka ba kanka tausayi. An tara su ne cikin lore, lore wanda yake pickup, aka dibiya wan kan wan kamar dai kaya, aka je kuma aka gina rami. In aka gina rami, sai soja in ya kama kai ko hannaye, sai wani soja ya kama kafa, sai a yi haka, sai a jefa, sai zai faɗi. Haka, wai haka za a yi ma kafurai ran tashin alkiyama cikin wutar jahannam. Allah ka kiyaye. Allah ka nisance mu da wuta. Malam, wutan nan zama ya ka gani. Da an jefa, idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan. Sai ka ji wutan nan, kaga yadda in ka je kamar wuta na kamun gida, ko kuwa gas, in ka kunna gas, ka kunna shi ba, kana jin wani tsawa ciki ko kana jin wani kara ciki, to haka za ka ji. Wa hiya tafur, wannan wutan yana bar abin na tafasa. An ce in an jefa mutum, la yamutu fiha wala yahya. Inda ka mutu ne ma yana da sauƙi ko, kana cikin wutan nan raye, kana konewa. Ba ka mutuwa ce ka huta, sa'annan ba ka rayuwa rayuwar kirki. Sai aka ce kuma, wa idza wajabat juluduhum baddalna juludan ghayra juludihim liyazuqul azab. Idan fatan nan, fatan gan, idan ya ƙone, ya kare, sai Allah ya sake maka sabon fata, ya kuma yana konewa, yana ƙone ana sakewa, saboda ka ji zafin wannan azaba. Nan maluma suka ce, ashe fatan ga in yana kan wani abu ya ƙone kake jin zafi. Amma in fatan ya fita, abin da ke ciki duka ba zafi. Allah wai idan aka sa su cikin wutan, sai fatan ya ƙone, sai a sake musu sabon fata. Me yasa? Liyazuqul azab. Domin su ji zafin azaban da ake musu. Wani ya yi magana, mace ma ta yi wanga magana. Wai tana ce wai Munkar da Nakiri ma, ita ba wani Munkar da Nakiri, kuma musulma. Wannan abu ya je round cikin duniya duka, ya ne musulma, wai a bari musu karya, ba wani Munkar wa Nakir. Malam, in dai ba Munkar da Nakir, su ba ka azaba ko? Ina malaria ya fito? Malaria ya kama ka, kana cikin daji, cikin sojojin Allah ƙarami ke. Malaria, typhoid fever, in ya kama mutum, in yana cikin daji da stroke, wadanda duka ƙananan sojojin Allah kenan. Mace ta ya ta yi zuciya kuma musulma, wai ana ma mutane karya yanzu sun waye, ba wani Munkar da Nakiri. Wani kuma da ya ji daɗi, ya ce wallahi shi in aka sa shi kabari, wani mala'ika zai tambaye shi, "Man rabbuka?" Wai ya yi ma mala'ikan nan mari. Allah yana musu kamar wasa ne. Kuma har wa yau mai shi na cikin duniya, ana ce mai kamar yi tuba, wani tuba. Wai kamar su mala'ika zai zo ce, "Man rabbuka?" Allahu akbar. Malam, ka yi hankali.
In Allah ya baka tuwonka ka ci ka koshi, ya baka miyan ka sha, ya baka wurin kwananka, in ka duba kutokunka akwai wani kudi, wallahi ka yi ma Allah girman kai. Just seconds, Allah ya yi sake rayuwanka. Seconds. Idan an jefa ka cikin wannan wuta, kana da problem. Za ka ji ne wani kokuwa na wutan, wutan na kara kamar yadda in aka yi gas, aka kunna gas, in ka ɗauki ruwa ka zuba kai, me kake gani? Yana kuma tashi, sai ka ji wani kara ciki. To haka za a ji. In an zuba mutane dai, wuta da kanshi, aka tambayi wuta, "Hal imtala'ti? Shin yanzu ne mutanen da muka sa kika kone da kyau nan, yanzu kin cika?" Sai wuta da kanta yi magana, ya ce, "Wa hal min mazid? Akwai wanda za a kara?" Saboda shi jama'a, ana addu'a, Allah ka kiyashe mu da wutan jahannama, ka ce amin, ka dinga addu'a Allah ya nisance ka, ba easy ba ne. Wutan jahannama nan ba easy ba ne. Na duniya zama ya ka kare. Sai ka ga wutan nan ya yi wani murya, sai ka ga kamar wutan nan na tafasa. Mu je malam.
تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟
Sai ka gan kamar wutan ya kusa ma kamar zai fashe. Kamar yadda kake ga wutan shiga cikin daki, kana jin ta abubuwa na kara, kowane kwalba, kowane abu da ya samu duka kana jin kara, haka wutan zai. Saboda me? Hushin wutan da kanshi. Wutan ma da kanshi yana hushi da kai kamar yaya kai ka zo ka shiga cikin shi. Bai tausayi. Kuma haka Allah ya yi shi. وكلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. Ku ji question da za su ta tambaya kuma waɗanda suke guide wannan wutar, mala'iku ne ba su tausayi. In aka kawo mutane aka kuma sa, shi ka ga سألهم خزنتها, masu guide wutan, sojojin da aka sa su guide wutan, kamar yadda ka je prison yard, kana ganin yan prison service suna tsaye, aka kawo wani a je a sa, sai suna tambaya, "Alam ya'tikum nadhir? Ku da ake sa ku wutan nan, wani mai tsoratarwa, wani mai wa'azi bai zo muku ba ne lokacin da kuke cikin duniya? Wani mai wa'azi kamar yadda za a ce maka kamar wanga haram, wanga halal. Yau muna da wa'azi, masu wa'azi har mobile yana wa'azi. Yau da za ka ga mai wa'azi tsohon mutum ne, su Malam Ayub, su Sheikh Sharubutu, su Haji Umar, manyan mutane, ba ka samun yara da, amma yau fa har yaron 20 years yana wa'azi. In bai maka da English ba, da kuma Ghana in za a maka wa'azi Hausa ne Hausa, amma yau akwai Aibanci saboda Aibawa su ji, akwai Asanti saboda Asantawa su ji, akwai Fanti saboda Fantawa su ji, akwai Dagbani, akwai Mossi, kowane iri cikin duniya ga yau sun san Qur'ani suna fassara. So shi baka da wani excuse. Saboda shi da an sa mutum wuta, abinda mala'iku nan za su ce mishi, "Alam ya'tikum nadhir? Wani mai tsoratarwa bai zo ya tsoratar da ku kaman ba akwai wutar jahannama, akwai azaba ba?" Ku ji abin da za su ce.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Allahu akbar. Kun san kiyama ba ƙarya. يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون. Ranar tashi alkiyama, harshenka bai magana. Wanda za su magana, hannunka da kafafuwanka za su yi magana irin abin da suka kasance suka yi. In dai kafan nan an doki ne ana zuwa a cuci mutane, In hannun kuma an doki ne ana zalunci mutane, su za su yi magana, ce wallahi ya kai Allah, ga abin da na yi tun da wani ya balaga. Kafa kuma ya ce ya kai Allah, ga abin da na yi tun da wani ya balaga. Haka. Saboda shi su za su ce, qalu bala qad ja'ana nadhir. Sai su ce, eh, ya ku mala'ikun wuta, wani mai gargadi ya zo muna. Wallahi an zo yi muna wa'azi, an ce muna kabari ga abin da ke ciki, an ce muna akwai wutan jahannam, an ce muna akwai aljanna, akwai wuta, an ce muna ka kafirce ga Allah ga inda za ka. Fakadzabna. Sai mu ce karya kuke yi, wa ya taba zuwa? Akwai da yawan da ke faɗi kuma ba annabawan musulmi. Malami ba karya shi, ka taba zuwa kiyama, ka taba zuwa kabari? Allahu akbar. In baka taba zuwa kabari ba, in dai ka ce kaman ba azaban kabari, to ka karyata Qur'ani. Wanda ya karyata Qur'ani kuma yayi ne, ya karyata Allah. Wanda ya karyata Allah kuma fa, ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Saboda shi abin da ake gaya muna duka ya faru kiyaman nan, yana nan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bayyana muna. Wai in an sa mutum kabari, Annabi ya faɗi, wai in an riga an sa mutum cikin kabari aka rufe, mala'iku na zuwa su tambaye shi. Saboda shi ya ku wanda kuke raye da kuka je ku bisa shi, addu'a, guntun addu'a za ku yi. Allahumma thabbit lahu bil qawli thabit waghfir lahu. Wani suna ce warhamhu. Allah ka tabbatar da harshen babana wanda yake kasa yau. Allah ka tabbatar da harshen uwata wacce take kasa yau. Allah ka tabbatar da harshen yayana ko kanina ko abokina ko malamina ko sarkin garina wanda muka kawo shi kabari yau, ka bar harshen shi ya amsa tambayar da za a tambaye shi. Sa'annan Allah na roke ka, ka yafe mu. Kun ga guntun addu'a, ka ya kai shi cikin Hausa. So shi wannan duka mun karyata, wai karya ne, ba wani azaban kabari. Mutuwa ma, har wasu da suka karyata mutuwa, wai ka mutu ka je ka bulla wani gari. So shi wanda suka fara yin wannan su ne Egyptians. Domin wurin civilization ya fito, Egyptians da in mutum ya mutu, in sun sa shi a daka, sai su kawo mai kanshin abinci, sai su kawo mai kuɗi, su ba shi da ruwa, su ce inda za ka nan ba babanka, ba ummanka, ba kowanka, in ka je ka use wannan kuɗi ka sai abinci. Kuma wasa ne. Shi arna suka doki. Wani kuma na duban kamar, oh, ba wani mutuwa ne. Mutum na bacewa ne. Miwu, zan mutu zan huta. Saboda shi mutum ya mutu ba ka ga an zana kai wai rest in peace, rest in peace. Allahu Akbar. Duba, ba ka rest in peace face sallar ka shi zai bar ka rest in peace. Shi ne suke zama wai, ai, mutuwa ma, mun mutu ne mu je mu huta. Yɛwu akɔgye yɛn ahome. Ko ba haka ba? Shi ne Balarabe ya ce a gaya maka, law annana idha mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayy, walakinna idha mutna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay. Wai da ce mun mutu, wanda ba hadisi Annabi ba ne, Balarabe ya magana kaman poem. Ya ce inda ce mun mutu, an kai an bisa mu, mun huta, to da ba abin da zai bar mutum ya mutu, mutum ya huta kamar mutuwa. Walakinna, amma mu ba, idza mutna, idan muka mutu, bu'ithna, an tada mu, wa nus'alu ba'dahu, sai a tambaye mu, a nuna hisabi bayan an tada mu nan, an kulli shay, duk rayuwar da muka yi cikin duniya. Ina hutu ne? So shi mutuwa ka huta shine mutuwa da za ka shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. So shi da an tambaye su, alam ya'tikum nadhir? Kace su, qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna. Mun ce karya ne. Wa qulna, she muka ce kuma bayan mun karyata, ma nazzala Allahu min shay. Karyan Qur'ani ma kuka forge. Kuka forge Qur'ani. Allah bai sauko kowa ba, Allah bai aika kowa ba, Allah bai ce komai ba, ba wani azaba, ba wani menene. In mutum kana jin daɗi ka mutu, aljanna kenan, haka suka faɗi. Bature Wai jin daɗi da kuke cikin duniya na aljanna ka kenan. That is your paradise. In ka zama talaka kuma, that is your hell. Allahu Akbar. Shi musulmai kuma muna bi har wa yau. In malam yayi magana, hey fa, wanga haram ne, Allah ya azabta mutum, ku kenan kullum haram. You are just a special person. That's why Allah ya maka haram da halal. President ba kowane abinci yake ci ba, ko ba haka ba? Ba kowane ruwa yake sha ba, ba ko ina yake zuwa ba, ba kowane riga yake sa ba. So shi da ka zama musulmi, ka zama special person da Allah ya ciro, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Ku ne mutane da suka fi da Allah ya halitta ya ba sauran jama'a. So shi Allah ya ce maka wanga haram, wanga halal, saboda ka zama special person, ka zama mutum wanda yake cibabben da bai kama da saura ba. So shi in ka duba, ranar da ka je wani bukatan anna, wani bi ke da wani abokinka ne, she ya mutu, addini bai hana ka ka je ka yi ma mutane shi hakuri ba, ka je ka ce musu ne, Allah ya ba ku hakuri, ba ka ce Allah ya ji kan shi guy, ka ce Allah ya ba ku hakuri. Wallahi kana da pure water, kudin pure water, saboda ya zama abokinka, ya zama jarinka. Addinin musulunci wai ka yi ne, wai ka ba su, amma kaka sa bakin riga, kaka bi su kabari. Su ya su je kabarin su, ke ka saura gida. Su ya su je church su, ke ka saura gida, ka gwada musu mutunci. Wannan na yi. To su suna gwada kamar idan mutum na cikin talauci, bi ma'ana wutan jahannama shi. In mutum na cikin wadata, bi ma'ana me kenan? Bi ma'ana yana cikin aljanna shi kenan. Amma mu musulmi, Allah ya bari mun gane kaman ba wadatan da kake da shi cikin duniyar nan, doki ka sai lahira. Ce ad-dunya mazra'atan lil akhirah. Wai ka ga duniya gonan lahira kenan. Duk abin da ka shuka nan za ka samu lahira. Mun fahimci ko? Yace la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha, wa in banaha bi khair taba maskanuhu, wa in banaha bi sharr khaba baniha. Wai ba mutum bai da gida lahira face gidan da ya gina kamin ya je lahira. Me za ka gina da wannan gida? Ayyukan kirki. Idan ka ɗauki ababen kirki, sallah, zakka, azumi, menene, su ne blocks, su ne cement, su ne ruwan, su ne iron rods. In ka yi duka, sha duka na gina maka lahira. Wa in banaha bi khair taba maskanu. In ya je wurin zaman mai kyau, masha Allah, ce alhamdulillah. Wa in banaha bi shar, amma in munafunci da game-game da sata da zalunci ka zama cikin duniya kai blocks da za a gina maka lahira. Wa in banaha bi sharri khaba baniha. Shi ka ga gidan da ka gina lahira ya kare. Yaushe muna cikin duniya ne muna neman lahira. Ji sakaran jiya na yi magana, na ce musulmi kare ce a'a ni dai ina zuwa saboda shi ni ban gina gida, ban aure, kuma ban sa riga mai kyau. A taka ya rabbana atina fid dunya hasanatan wa ana amsa ni rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Saboda shi ka nemi duniya mai kyau wallahi. In za ka gina gida, in kana da kuɗi, gina mai kyau. In za ka sai lori na modern one da ya zo, in kana da kuɗi sai a ga musulmi gashi cikin three pieces ne shi, gashi nan kuma musulmin kirki ya je taruwan anna, ya zo ya park Rolls Royce, ya fita da rigan shi, a zafar yake aka gan shi ga sajada ya sun ga, wallahi kana kara wa musulunci girma. Serious. An ne ya zo gidanka ka ziyarar shi, ka ce mishi ya zo maka ziyara, ya zo ya cina, ya zo gan gidanka self contained mai lafiya, komai na ciki, ga yaranka suna bright, kowa ya fito in jalabiya ne farin jalabiya, in shirt ne farin shirt. Matarka ta fito, watakila ta zo, ya zo da matan shi, ta zo ta me, ta yi ma matan shi barka zuwa, ga ta cikin hijab tana kan shi, ka sa abin da zai ce? Wallahi zai ce kai musulunci ba gaskiya ne mana shi. Akwai wani appearance cikin musulunci ba yana sa mutum musulunci. Kennedy Agyapong ya ce ya je Dubai, da ya je Dubai wurin ya je ga musulunci, wai yaro kankani haka In ya ja ka ya kai kamfanin baban shi da ya bar mai ko kamfanin shi da kanshi, wai alhamdulillah. Amma Ghana nan, wai shi bai ga musulunci ba, saboda ko da yaushe, sannu da zuwa sarki, ko da yaushe muna kan mu zo mu zo la. Allah kuma yi mana magana cikin Qur'an da ya ce, Allah na yi mana magana ya ce, "Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq, qul hiya lillazina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah." Wai Annabi ka ce ma mu'minai, wa ya ce irin adon da Allah ya ce ya ba duniya haramu ne musulmi ya samu? Wa ya ce musulmi ba daidai ba ne gina self-contained? Wa ya ce musulmi ba daidai ba ne sa riga mai kyau? To Annabi ka gaya musu, hiya lillazina amanu. Duk abin da za ka ga mai kyau cikin duniya duka, ni Allah na yi ne ma wanda suka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na yi na ba su, da na ba su kuma ban ce kiyama ba, na ce cikin duniyan ga su more da shi. Sa'annan ni Allah in ceto su ranar tashin kiyama kuma ba su aljanna. In ka ji decoration da aka yi cikin aljanna, me ake kira aljanna? Garden. In ka je Aburi Garden, in ba don yanzu ya tsufa ba, me kake gani? Different colors of flower, trees. Haka aka yi aljanna. So shi jama'a musulmi, kar mu ce haka. Kar mu ce a'a, mu dai lahira nan kawai muke nema, amma duniya na wai ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ko? Ko ba haka ba? Wai duniya ne prison ne na mu'mini, bai kamata mu'mini a ganka kana morewa ba, amma aljanna ne na kafiri. A'a, musulmi bai faɗi. Musulmi bai faɗi haka sam. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani riga, rigan nan the best rigan yana fitar da shi cikin ranar Idi. So shi kace abin da ake gwada wannan hadisi ke gwada ne kamar ba musulmi in za ka yi dubanka na duniya, kaka manta da lahira, kaka yi kamar arni. Kana komai kana taka sansan. In kana Allah ya maka billions ne, kana ci, kana ba wani waɗanda suka mustahikai, talakawa. Kaka bari yaranka su yi barnan kuɗi too much. Kana yi kana gan kaman Allah ya baka, Allah kuma ya yi kwaci. Saboda shi jama'a, kiyama na nan, azaban kabari yana nan, ana ce mishi hayatul barzakhiyya, rayuwa na kiyama. Saboda shi in an bisa mutum, ka kai machine, camera, ka sa cikin kabari, wallahi ka zo ka cire, bai record komai. In an bisa mutum, in ka kai mai record, tape recorder, ka sa ciki, ka fito, in ka zo bai record. Da aya yi, da turawa ba su yi. Da turawa su zo su record. Abin da ya sa ma suke ce kamar ba wani azaban kabari kenan, domin sun try, ba su gan komai ba. Domin wannan me Allah ke aiki da shi? Allah na aiki da rai nan. In azaba ne, rai nan ke shan azaba. Jama'a, kana iya kai mafarki kamar ana maka bulala ko? Ina tambayar jama'a. Wani ya taɓa mafarki kamar ana mai bulala ko? Me kai cikin kwanan nan? Ba kana kara ba, har dan wanka tambaye ka, wani menene ne? To wallahi, ai ni bulala cikin kwana, to wannan kwana kenan. Akwai azabar mutunci. Malaria ya taba kama ka, dakin ka babban daki ya maka kamar rami ko? Malaria zai kama mutum, abinci bai ya ci. Tafiya yayi nan zuwa nan, Allah yana zama. Yana ba shi azaba, amma in an ba da jini zai fito, ba gan malaria nan ba. Fever, typhoid, stroke, ya kama mutum, Allah ya faɗi ya tashi ya faɗi. Ko ba haka ba? To an ce waɗansu ranar tashin alkiyama, haka za ku ga faɗi suna tashi. Azaba guda ke. Saboda shi in ka ga mutum yana irin waɗannan maganganu, Ba azaban kabari, ba wani aljanna, ba wani wuta. In ba ka iya ka mishi nasiha ba, ka bar wuri. Ka bar wurin sam. Kuma ka bari gani, ka bari yaranka na gane wani abu haka na nan. Allah ya yi magana akan harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Qur'ani ya bar mun gane wai annabi mu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da annabi kan wahayi ne, ba shi da kanshi magana shi ne fabricate ba mu. Mu je mana.
قالوا بلى. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Had I know is always at last. Haka bature ce. Da na sani bai kawo maka alkhairi. Da na sani bai yi. Wai law kunna nasma'u aw na'qilu. Mutum duka kenan, ka ji ka hankalta. Wanga shi ne magana. Hankali shi ne mutum. Abin da ya raba tsakanin mutum da dabba shi ne hankali. Akuya ya zo ya ci masaranka, ka doki itace ka buga kanshi ya yi ɗaya ɗaya ya gudu. In ya ga ka je ya kuma komo, saboda ba ne ba hankali. Amma kana so mutum ya zo ka kwara mai itace, wallahi za shi gida ya kwana. Hankali. Saboda shi makarim al-taklifa, abin da ke ba da Allah ya kallafa ma mutum ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi haji, shine hankali. Hankali da idan kana da hankali to baka da lafiya, amma hankalinka na nan, wai ka yi sallah, ko baka ka yi alwala, ko baka samu wanda zai maka alwala ba, wai ka yi sallah. Idan akwai hankali, baka da lafiya, sai aka kai ka hospital, kana kwance haka, baka face alkibla, baka da kuma ka face, wai ka yi sallah. Hankali ke. Makarin taklifa. So shi kaga yaro kankani da Allah da Annabi zai magana ya ce, "Muru abna'akum bis salati sab'a wadribuhum 'alayha li ashr wa farriqu bainahum fil madaji." Wai ku hori yaran, ku kwadaita yaran ku su yi sallah in suna shekara 7, ko? Muru abna'akum bis salati sab'a. Muna ce ku kwadaita. So shi ya kamata baba ko uwa kina da methodology of upbringing yara. Yadda za ka yi, in yaron ka ya je sallah, ka kama hannun shi yana shekara 7, kuka je masallaci, in kuka dawo kana zuwa kana da wani 50 pesewas, sai ka sai mai biscuit. In ka sai mai biscuit, baba biscuit fa, domin ka yi sallah. Muru abna'akum bis salati sab'a. In ya kai idi, ka sai mai riga idi, domin yara duka wallahi sun fi manyan cin idi. In ka sai ma diyanka rigar idi ranar idi ko yau jaji, wallahi bai kwana, bai sallan asuba, amma ya kai salatu fajr nan definitely saboda jin daɗi. Saboda shi ka sai mai rigar sallah kuma in ka sa yana jin shi ce zo nan, ka san abin da yasa na sai maka rigar ga, saboda cikin sallah ka kai sallah sai mun je asha mun je menene, kaga shekara mo. To wannan ka ce muru auladakum bis salati sab'a wadribuhum alaiha li ashr. Lokacin da mai shi ya kai shekara 10 nan, lokacin ya balaga, balantana yara yau. Yau ma ya jariri, within 1 hour, in ka ba shi phone, straight to games. Straight to games. Da an haifi yaro, ya kai 1 hour, 2 days, bai gani ma. Amma yara yau, ya yana maka dariya, an haife shi yau 1 hour, yana maka dariya yana tabe. Da yaro an haife shi, farko yana neman nono. In ba kuma ya kama ya sa ba, ya yi wuya. Amma yanzu fa, straight bakin shi zuwa mamma, which is the development na cikin abu. So shi a buga su idan sun kai shekara 10. Kuma bugun da za a yi ba kulki ba, ka buga diyanka ka kai hospital. Yau ka buga diyanka, wai saboda bai sallah ba, ya ji ciwo, wallahi ka je prison. Amma abin da za ka yi, ma hannunka, ka buɗe hannun shi ka buga pam pam, ko ka ɗauki hannun ka buga duwawun shi pam pam, ka ce kamar me yasa, ka gwada mai hushi kamar saboda bai sallah ba. Da babanni mun baka sallah, ana kore ka cikin family, ko ba haka ba? Ku duka kun gani, an ce kai tun da baka sallah, wallahi ba kai ba diyana ba ne.
Shi ka ga yaro ne je gidan wani babban malami ko babban mutum a zo a ba da hankuri. Amma ya zo ya zo yau, in ka ce ma diyanka haka, iya da ya fita, to sai wata rana za ka zo ka gani ya zama pastor da sunan ka kuma. Yanzu pastors musulmai da ba su sake Muhammadu Yakubu pastor. Haka. Sai ce, yanzu sunanka ya bata ko ba haka ba? Ce, oh, wani, ba a duban mugancin yaro, ana ba baban da ya yi tarbiyya ba. Ana zagin baba, alhali baba ya yi nashi. Saboda shi ya kamata a yi kokari, kuma wai innal ghusuna idza i'tadaltaha i'tadalat, wala talilla idza kana min al-khashab. Wai kaga reshe itace, branch itace, idan ka yanka dabino, za ka dunkule shi, me kake gani, ya dunkule ko ba dunkule ba? Amma wala talilla idza kana min al-khashab. Idan ya bushe, ka ce za ka dunkule shi, ya dunkulu, me zai yi? Ya kare. So shi yaran mu nan muna fara gwada musu ne tun suna yaro. Kan mu bi Turawa, wai mu sake ma yara su decide. Alhali ka je cikin Proverb, wani chapter kamar 1 zuwa, yana ce, train your child the way he should what? He should be, so that in ya girma bai depart. Bible ya ce wannan, amma mun bar Turawa wai yaro kai ba bar shi ba. Musulunci, in kai ka zama baba, diyanka na under your control har ya shiga rami. In yayi abin da bai kyau ba kana faɗi. Amma bature cikin upbringing shi, wai ya kai 18, ku bar shi decide. Saboda shi muka duba, wai da ce muna hankalta, law kunna na'qilu, nasma'u wa na'qil. Inda muna jin maluman nan magana da suke yi, inda muna jin maluman nan irin warning da suke ba mu, inda muna jin abin da maluman ke ce haramun haram, su ce muna wanga halal, aw na'qilu, she mu ɗauki wannan magana mu sa into practical. Domin ka ji magana ya kamata ka sa cikin aiki, ko ba haka ba? Ma kunna fi ashabi sa'ir. Da ba mu shiga cikin wanga mutanen wutan jahannama ba. Yau in mutum ya yi mujirmanci ana ba shi wani, wani, barnan da kake yi nan, ka bari o, ka bari o. To ranar da polisai za su kama shi su kai shi prison, in kun je ziyarar shi, to wallahi da na ji maganar baba, abin da kake faɗi kenan ko? Da na ji maganar baba, da ba ni cikin wannan wahala, wallahi ku ce ma baba ya ke. To kiyama ka ji o, ba ka ji o, kana wuri kawai. Ma kunna fi ashabi sa'ir.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
To shi fa'tarafu bi dhanbihim. Da suka shiga cikin wutar suka kare, yanzu sun gane zunubinsu, sun gane sabon Allah, su da kansu sun san sun yi laifi. Shine Allah ya ce, azaba wanda yake mai raɗaɗi ya tabbata ga mutane suka shiga cikin wanga wutan jahannam. Da na sani da yawa bai musu amfani. Saboda shi wasu ma su ce, inda ce Allah ya komar da su duniya ko da 1 second, fa atasaddaq fa akun minal salihin ko sadiqin. Da na zo sadakar da aka ce a yi, da na zo yin sadakar nan saboda in kasance cikin mutanen kirki, cikin masu gaskantawa. Amma Allah ya ce, a, zai yi. Wannan annadamu za su ala ma fat. Abinda suka yi wuce suka shiga wutar bai yi. Saboda shi ya kamata duk abin da ake gaya muna game da sha'anin wuta da sha'anin aljanna, Annabi bai rage muna ba. Wai nasaha al-umma wa kashafa anha al-ghumma wa tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwan shi da ya zo 63 years da ya yi duka, wai nasaha al-umma, ya yi ma al'ummarsa duka nasiha. Ya ba su advice, in kun bi nan wuta ne, in kun bi nan aljanna ne. Wa kashafa anha al-ghumma, ya kuma bayyana musu duk abin da ke boye da ba sani ba, Annabi ya bayyana.
Wa tarakaha ala mahajjatil bayda. Annabi ya bar al'ummarsa kan farin hanya, miƙaƙƙen hanya, siratul mustaqim, wanga addini. Lailuha ka nahariha. Daren wannan hanya da rana babu bambanci. La yazigu anha illa halik. Babu wanda ke so ya karkata ya bar hanyar da Annabi ya bar muna, face wanda ke so ya halaka. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah, la tuzigh qulubana, kada ka karkata zukatanmu, ba'da idh hadaytana, bayan ka shiryar da mu, ka kawo mana Annabi ya faɗa mana wanga addini. Wa hab lana min ladunka rahma, ya kai Allah, kai muna baiwa a gunka. Wa sheka sheka rahma innaka antal wahhab, ya kai Allah, kai ne mai baiwa. Saboda shi addu'an da ya kamata muna yi kenan. Saboda shi nan za mu saya, ƙarfe 5 ya buga, za mu saya da karatunmu nan. Duk wanda ke da question ya tambaya, amma mun ba ku minti 3 zuwa 4. Allah ya karba mu. Aiwa, sani.
Wato, kamar mutum zai so ko da zai yi ba, yana ciyar, don bai da kuɗi ya ciyar ba.
Allah ya ɗauka mana. Amma in yana da yara waɗanda za su ciyar mai, su ciyar mai, domin wannan kuma wani ƙara albarka ne. Amma in bai da shi sam, Allah ya ciyar da shi, Allah ya dubi wani.
Sai mai shi ya ciwo ke damun shi, ya fara azumi, amma tafiya shi ya kasa. Shi kuma saurayi baya aiki.
Saurayi yana aiki, ana ba shi kuɗin abinci, da ya fara azumi sai ya kasa.
ana ba shi
Sa'annan ciwo nan muna da batun tsoho, sa'annan muna da mai ciwo. Ciwo nan wani irin ciwo ne? Akwai wani ciwo da yake ya zo ya samu lafiya. Akwai wani ciwo da yake har ya shiga kabari bai samu lafiya. Jama'a, ku ji nan da kyau, wanga su'al yana da muhimmanci. Akwai wani ciwo, dokta ya ce maka ciwo ga zuwa kaza kaza, ka doki magani ya yi, ya warke. To irin wannan bai ciyarwa, she ya ajiye azumi. In ciwon ya bari, she ya yi me? She ya biya. Akwai wani ciwo, dokta ya ce maka ciwon kan ga dai in yunwa ya ci ka, ba ka iya kuma har me? Har kiyama. To irin wannan zai ciyar, wanda zai ciyar kuma bai da azumin da zai yi. Jama'a, an fahimci magana? So shi irin wanga mutum an duba ciwon shi. Ciwon nan da ya yi azumi kwana 3, she bai iya ya continue ba, ciwon ya zo ya warke. Ulcer. Sometimes akwai wani ulcer, doctor na iya baka assurance. Kamar domin ulcer nan suna nan types. Akwai wanda zai ci har ya zama cancer. Akwai wanda zai ci bai zama cancer. To irin wanda bai zama cancer nan, in an yi magani yana ya warke. To irin wannan ya same ka, ba ka sakankancewa kamar ka ci har ranka. Bi ma'ana kana da ihtimal kamar me ya zo ya warke. Amma wanda ya ci har ya zama cancer, to shi yana da wuya ya yi cikin duka duka ka mutu. To irin wannan kake ajiye, sai ka ciyar. Allah sa mu dace. Okay.
Kamar tsohuwa ne, ba ta da azumi, sai na ce ta bari, na ciyar. Sai ta biya ruwa tana kwa, kuma tana kamar, sai kuma yana mata kamar za ta kwanta. Ya zan
Ke kake gan kamar yana mata, domin tsofaffin mu masu yin ƙarfi. In an ce batun ibada, mun fara ma da tarawih. Da da ni na san babannin mu, tarawih nan ba su taba miss. So shi tsofaffi ma har wa yau muna da wani tsofaffi kutu-kutu suna azumin Alhamis da Juma'a. Suna nan. So shi itan nan, in ta yi tsufa kutu-kutu ba ta yi, ana ce mata ta bari. Tana son ta yi, in abin ya kada ta, sai ta bari. Ka fahimci ko? An ɗauke ta kamar normal, tana dai train ma jikinta. Amma ba ta yi saboda addini ya shige ta, tana so ta yi. To she a ciyar mata. In ba ta da kuɗin ciyarwa, she Allah ya doki. Allah sa mu dace. Amma kar a stop su, domin ibada ne. In sun ya su yi, kan ga duba kamar ta yi tsufa, tsofaffi muna iya su zama tun da safe zuwa maraice ba su ci abinci, kuma ba wai ba su jin suna, ba wai ba su da kuɗi ba ne. Mun fahimci ko? Akwai wani nashi ya samu goro ya sa bakin shi ha, salad bai zuwa ba.
Saboda tsofaffin mu nan waɗanda suka je lahira, Allah ji kansu. Wannan kuma suke nan, muna roƙon Allah ya sa su rike mu nisa. Saboda shi tsohuwa ta ce kana ga kamar ta azumi, bari ta gane wurin ta. Sa'an nan Allah a ciyar mata ko kuwa a bar ta bari. Allah sa mu dace. Sarki. Amina.
Ya ce mutum ne ya tuba, ya shigo cikin addinin Musulunci, shi aka shiga Ramadan, shi ma ya tuba, sai ya soma Ramadan, amma da ya yi kwana 2, Sai ga kamar Bai taɓa yi ba.
Ya ƙare. ba easy ba ne. A sarki ya bari na tuna wani comedian, mutumin Najeriya. Wai inda ya sani da zai musulunta, wallahi da bai musulunta cikin azumi ba. Wani comedian. Wai ni na musulunta, ni na ci abinci ce yau na musulunta, ku ce ka bari azumi, wallahi inda na sani da ban musulunta cikin azumi, wala na bar azumi ya wuce sai na musulunta. Shi sarki ya tuna mu, sarki Allah kara karama. Mutum ne an ne ya yi tuba, da ya yi tuba sai cikin azumi, kuma da ya yi wani tushe ga kamar nawa, wallahi yaƙi nan ba yi ba, sai ka sa takalmi ƙarfe, ko ba haka ba sarki? To, sai yaya za a yi? Wallahi, in dai akwai wani mai iko cikin mutane, ku bari mu nemi kuɗi mu biya mai sauran kwanan. Domin bai yi kuma ka gani, ya zama musulmi na ƙwarai. To shi ya fi muna mu bari azumin nan ya bari ya mutu. Sa'an nan mun ɗauke shi kamar yaro, domin akwai azumin yara na 12 o'clock. Mu bari yana yi tare da yaro ya sa. Saboda shi niyyar da ya yi nan, in akwai kuɗi, ku bari ne, ku bari mu cika mai. Kuma in ya zo ne ya ce muku kamar, wallahi azumin nan dai ban saba ba, amma na yi tuba. Saboda shi azumin bai kan force shi. Kun fahimci ko? Kan ku force shi, amma ku make sure in za ku yi buɗe baki, ku kira shi. To kadan kadan ya fara, ya zo saba. Domin ko giya ma da za a hana Larabawa daga Makka da Madina, wallahi sai da abin ya zo kadan kadan, domin abin ya tun shige su. An ne yana ci abinci ne, saboda shi kai azumi, ya ce, "Ruwa, in ba ku duba ba, Allah ya gudu mu bar sallah." Saboda ya sabu da addini, ku ga ya tsaya nan, in akwai wani 3 days ne da zai yi, a ɗauke shi kamar mai ciwo, a biya, amma ya dinga yi kadan kadan, sai a koya mai kamar irin azumin Alhamis da Alhamis ina yi, to kamin Ramadan ya zo nan, cikin nan ya saba. Sai Allah sa mu dace. Aiwa. Okay. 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 Jama'a, isar da tambayar sarki, domin mutane da yawa gaskiya suna wannan tambaya kuma suna kuskure. Mutum ne kai wankan Juma'a, mun san wankan Juma'a kamar wankan janaba nan da niyya ke sakewa. To ciki kuma ana yin alwala, ko ba haka ba? Sai da kai wankan ka kare nan, sai ka ji fitsari, sai ka yi fitsari. Shin wankan ka kuma yi ko dai yaya? Wankan shi ya cika. Alwalan da ka yi nan za ka kai sallah da shi, kuma sai ka yi sabon alwala. Mun fahimci jama'a ko mu maimaita? Na yi wankan Juma'a, da na yi wankan Juma'a na kare, cikin wankan Juma'a na akwai alwala. To in dai na yi na wankan Juma'a na kare, sai ban yi fitsari ko ban yi iska ba ko ban yi bangida ba, to da alwalan na zan yi yi sallah. Amma ya zama da na yi wannan wankan, sai na yi fitsari, kun san kamar ya bata mini ne, ya bata mini alwala, amma bai bata mini wankan ba, wankan shi ya kare. To sai yi sabon alwala wanda yake zan je sallah da shi. Allah ya sa mu dace. Abin da malam ke tambaya ne kamar idan za ka biya ni, za ka ciyar ni, kuɗi nawa ya kamata ka ciyar? To maluma dai sun yi kamar ya yi zama bai da 10 cedi, 20 cedi. 10 cedi, 20 cedi. Abin da zai mai shi zai sai abinci ya yi ne, ya ci. Kamar 10 cedi yau haka, ka je Mamali, ka samu abinci? Ba ka samu ko, sai dai shan mishi 20 kenan. Domin za ka ba mai shi abinci da zai yi buɗe baki, ba wai za ka ba shi wa ko koko.
10 cedi ya sai koko, ya sai kose, to tsakanin 10 cedi, 20 cedi. Amma in Allah ya yi maka wadata, lil musiri qadaruhu wa lil muqtir qadaruhu. Allah in kai talaka ne, koko za ka yi ka sai da kose yi, amma in Allah ya maka wadata, ka iya ma ka je ka sai kamar Paloma, ka zo ka ba mai shi, ya gani, malam, ga wani kaza ya yi sabi yana kai wani katar, ka gani azumin shi nan yana kuma jin daɗi, wannan kuma ka ya kai yadda Allah ya maka wadata haka za ka yi shi. Allah sa mu dace. Maluma sun ikhtilafu ciki. Waɗansu maluma suka ce, a'a, tun da dai lokacin azumi ne, ka ba wanda ke azumi bai da abin buɗe baki shi ya fi. Wasu maluma suka ce, a'a, zai yiwa akwai wani talauci ya sa bai yi azumi ba, sai ka yi mai buɗe baki, ka ba shi shi ma ya ci. Amma maluma majority sun je kamar a ba wanda yake mai azumi da bai da abin buɗe baki. Suka riƙi aka da hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man fattara sa'iman, wanda ya buɗe mai azumi buɗe baki. Kaga ko wurin nan maluma suka ce duka ka ba mai wanda ke azumi da bai da abin buɗe baki. Allah ya sa mu dace. Secretary sallallahu. Aiwa. Sarki Alhaji na baya tambayar shi ne, ni ke raba abinci cikin Ramadan, sai arne ya zo bai sallah, ya bar kuma kayan arne bai sallah, ba ni abincin ci, yunwa na jina. Wallahi shi ma ne ya kamata tara wannan da baya ba shi, domin can masallaci na Madina, in ka kai Maghrib, akwai arna na shiga sahu saboda abincin da ake rabawa. Ranar na ga wuri kenan, shi na gana kuma mun ko mun ya sallah, sun kalli su ne ne, ku malam, wani ka ba su sallah suna su gara su ce wallahi ku bar shi. Ko da ba su sallah ba, sun kafa goshin su kasa cikin masallaci. Sun ce Allahu Akbar ko? Domin an ce Allahu Akbar, an da kuma ya ce Allahu Akbar. Mun fahimci, ku ba su, ku ja hankulan su, su zo ne, su zo cikin masallaci. La yanhaakum. Su suna pretend su yi sallah ne, suna sallah ne. Saboda suna kallon kaman ba, in ba su zo ciki ba, ba a ba su. Amma kai nan kan nan shi ya zo ne, sai a ba shi, a kwadaita mishi addini, a gwada mishi kaman ba, Islam is a religion of sharing and caring. Addini Musulunci addini ne wanda ka samu wani, ba wani, sa'an nan ka kula da sha'anin mai shi. Addinin duka kenan. Wai la yanhaakum anil ladina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum fid din, wa lam yukhrijukum fid din an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Wai Allah bai hana ku akan waɗanda ba su yake ku, su ki addinin ku, su fidda ku cikin gari su domin suke da gari ku zama musulmai, su cire ku ba, ku yi musu nagarta, ku yi musu kindness, ku yi musu adalci. Mun fahimci ko? Ba su cire ku cikin addinin ku ba, su ce saboda addinin ku sun fidda ku. A in kana da shi ka ba su. Shi ne nan muke da wani abu ana ce humanitarian services. Kaga ko? Sannan muna da religious services. Kamar masalan, ko mu ce religious services or care. Ni ne ina da aboki pastor cikin gidana, according to Musulunci, ni da suna da daɗi. Shi haka za ka ce pastor an kore yaran su, sun zo gida, kuma pastor bai da kuɗi ya yi ne, ya biya. Shi ni ina da kuɗi, na iya biya ma pastor yaran shi su suke. Pastor za a mai operation, ba kuɗi, an kawo envelope aka baka. Oh, pastor, ko ba pastor da ma ke cikin gidanka ba, ko ina ne, ana neman kuɗi a yi operation, aka kawo maka envelope, ka duba wani pastor ne ba lafiya na ce, wallahi ba. Wannan ana ce humanitarian what? Services. Amma wani ciki ne addini ya hana? Ya kawo maka envelope ko za su gina church. No, wannan bai yi kai. Amma in abinci zai ci ko jinya, to kai musulmi kana da hanya, addini ya baka hanya ka yi mai ka bayar. Mu je kisa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar lokacin halifan shi daga Makka.
Ai ana karɓar gold, lampo. Lampo lokacin abin da ake karɓa ne, idan musulunci ya ci gari, ya zama Islamic State, amma akwai waɗanda ba musulmai ba, wannan ana ce ne musulunci ya ci wannan gari. To bai yiwa a force arnan nan su biya ne zakka, kuma ana ɗaukar zakka ne a gyara ne gari. Saboda shi sha a ce musu, ku ba abin da za a yi ne ku biya lampo kowane shekara. To wannan lampo sha da ana yi ana gyara gari, sai a bar musu su kuma su zama gari. Da Ghana ana karɓar lampo, wanda ya fito wani gari ya zo zama Ghana ba mutumin garin ba ne, in ya kai shekara ya biya lampo, saboda a ɗauki wannan lampo a gyara gari. Mun fahimci ko? To haka addini ya yi. She ya zo kai wanga mutum Christian ne cikin Madina, aka je aka iske shi, Sayyidina Umar ya je iske yana bara. She Sayyidina Umar ya tambaye shi kamar, "Ah, yaya kake bara?" Wai wallahi talauci ne. Har yanzu ya kai ma lampon da za ka ci mata mu biya, ba mu mu biya. Sayyidina Umar ya aika, ya ce a je gidan Baitul Malin Musulmi, Islamic Bank kenan da yanzu aka ce Baitul Malin Musulmi, inda musulmai ke ajiye kuɗi su, zakka, sadaka, baka da koma. Ku je ku cire kuɗi, ku zo ku ba baban ga ya ci abinci har ƙarshe ran shi. Domin lokacin da yake da ƙarfi, lokacin da bai zama talaka ba, yana biyan lampo ana duban da shi gari. Kan nan nake ce maka, in kana da abokin arne, wani problem ya same shi, na ba churchin shi ba, na shi gangan jikin shi, ko yaran shi, ko matan shi, wallahi ba da kuɗi a yi mai a bashi ya yi jinya. Wannan duka yana ƙara wa musulunci ɗaukaka, yana bari a gane kamar musulunci addini ne ba na rowa ba, musulmi ne na rowa. Muka yi layya, an yana da saya, mi namu waye. Na taɓa ba wata mata nama, tana bin gaban mu za a taɓa, ta san ko wata ta saya wai Alhaji, inda da ya ga ban ma iti ma mi nama. Allah na bara aka baka 1 kilo. Ta ce shi ta kare, na ce eh. Kullum matan za ta shi ta shiga kai, ta yi lafiya ta kai. Arne in ka ba shi wani abu kadan, wallahi bai manta. Musulmi ya ci ya kare shi ka bari ya kare, ya manta. Baban ga wallahi naman dai ba ni ma, na zo gida ma bai kai ni da yara ba, kai ka ba shi ne. Saboda shi ku bar mu muna zaune ba, ku bar mu kwadaita su musulunci. Wallahi wani suna shiga musulunci ba da'awa ba. In ke da arne kuna zaune, bari ka gwada mishi wani hali da zai bari ya shiga musulunci. Ko bai shiga musulunci ba, ya defend Islam wani wuri. Allah sa mu dace. Yana da nan za mu tsaya, ba wani tambaya kuma, sai Allah ya kai mu gobe Alhamis mu zo mu karkare. Amma in Allah ya yarda malami na ya zo, ya karbe ni kuma futa, domin mai driver da mate, in mate ya yi driver, in kuka driver ko ke wani wuri, sai ya ce, "Oh, mate, ke ma ka move," sai shi ya je ya kwana. To haka za mu yi kadan kadan, Allah sa mu dace. Eh, na zo continue, amma na so ina so sarki kuma ya huta. Sai ranar tashin sai mu zo mu continue. Domin yau muna da kwana 10 ko? Na ce ma zan ma dan waye ma nasiha da kaina. Jama'a, abin da ya kamata mu yi ne, makaranta muke cikin ga. Ramadan makaranta ne. Mudirin wannan makaranta shine Allah. Malami mai karantarwa makarantar shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Textbooks makarantar da muke ciki shine Qur'ani da sunnan Annabi. Ko ba haka ba? Yau mun zo makarantar ga almost kaman 10 days kenan, ko? To ya kamata mu duba kamin mu zo makarantar ga na Ramadan, yaya halin mu yake? Yaya halin mu yake? Shin 10 days da muka samu cikin makarantar ga, shin wani abu ya sake cikin halin mu? Zai yi wa kamin mu shiga makarantar Ramadan ga, sallar ka kana find difficult. Ba ka kyauta. Maganganu kana yin daily yana fito bakinka. To da ka shiga cikin makarantar ga, an ce makarantar ga ana koyi self discipline ko? Ka discipline. Shin ka iya ka yi? In ba ka iya ba tun daga yau, sauran maka 19 days or 20 days, ka yi ƙoƙari ka sake. To shi ne za mu samu amfani wa makaranta. Allah ka yi muna iko. Allah ka sa mu saba abin da za mu yi cikin Ramadan, har Ramadan ya wuce mu yau ne, har ka doki ranmu Mun yi muna yi, ka yarda da mu. Nan za mu tsaya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala nabiyil karim.